Bismillahirrahmanirrahim. Ali Jarumi, kashi na 8. Sai ina kuma, na tambayi kaina a lokacin da na shigo mota. Gida ya kamata na koma ɗauko takardar da na samo a kamfanin takalma na Jogana domin bibiyan sauran mutanen da ban samu damar zuwa wajensu ba game da Abubakar. Cinkoso da gosulan motoci ne ya dakatar da ni a hanya. Leƙawar da zan yi ta miro na hangi Blue Peugeot ɗin nan a bayan motoci uku tsakaninmu. Yau kam sai na ga wanda ke bibiya ta, na ce a raina lokacin da na fito daga motar na tunkari Blue Peugeot ɗin. Ban ƙarasa isa ba mutumin da ke ciki ya buɗe ƙofar da gaggawa ya tsallake gefen titi. Sama ko ƙasa na neme shi na rasa. Sai da na ƙarasa har cikin motar na cusa kan motar kusa, sannan cusa kan da zan yi ne wani daddaɗan ƙamshi ya daki hancina. Babu komai a motar sai wani ɗan ƙaramin agogon hannu na mata a ciki. Me kuma ya haɗa namiji da agogon mata, na tambayi kaina. Ban sha wahala ba wajen iske gidan mutumin da na ga sunansa da adireshinsa a jikin takardar. A unguwar Nasarawa yake. Malam barka dai, na ce da shi bayan mun gaisa. Yauwa. Don Allah ina tambayar wani abokinka ne, Abubakar Garba. Waye kai? Sunana Haidar. Ta ya aka yi ka san abokina ne? Na san haka ne a kamfanin takalma na Jogana. Kasancewar kana zuwa wajensa kuna gaisawa. Ok, gaskiya rabona da Abubakar tun yana aikin kwandasta, wato karen mota, shekaru 3 da suka wuce ban sake ganinsa ba. Kana nufin yana zuwa nan shekaru 3 da suka wuce? Eh, amma a lokacin a ina yake da zama? Tsamiyar Boka, nesa kaɗan da police station. Amma direban da yake wa karen motar fa, ka san shi? A'a, ban san shi ba gaskiya. Amma ka taɓa ganinsa da wata yarinya ko ka taɓa jin sunan Hadiza Abdullahi Adamda a bakinsa? I to, ina ganinsa da 'yan mata dai kam, amma ban san wace ce Hadizan ba cikinsu. Ka ce shekaru 3 da suka wuce kuka daina haɗuwa? Eh, akwai lokacin da na taɓa ganinsa a gidan polo yake faɗa min cewa yanzu ya koma Kairat Night Club da aiki. Yaushe ne? Bara ne, shekaran baya. Amma ka taɓa zuwa Kairat ɗin gunsa? Eh, na je, amma da na tambayi masu gadin sai suka ce min babu wani Abubakar da ke aiki a gun. Lokacin da ka gan shi a filin polon, ya ka ga yanayinsa, irin na masu kuɗi ne? I to, gaskiya ya dai canja, bai yi kama da mai aikin wahala ba. Na gode, na ce da shi, sannan na dawo mota. Hankalina ne ya rabu biyu yayin da nake tunanin zuwa Kairat ya kamata na je ko kuma can Tsamiyar Bokan wajen da aka ce ya zauna. Daga ƙarshe na yanke shawarar zuwa Tsamiyar Bokan. Na tambayi mutane da dama amma babu wanda ya san shi a layin. Dole na haƙura na dawo gida lokacin dare ya yi. Washe gari da misalin 10:30 na isa ma'aikatar ilimi. Tarin tulin 'yan sanda da na gani ne da makamai a hannunsu ya tayar min da hankali. Mutane a gefe suna kallo a yayin da ake caje wasu. Matsawa na yi kusa da wani nake tambayarsa, malam, me ke faruwa a nan ne? Ina tunanin 'yan fashi ne suka kawo hari. 'Yan fashi? Me suka zo sata? Ban sani ba. A haka ne na hangi mutumin da ya ce na dawo yau bayan mun gaisa nake tambayarsa, wai 'yan fashi ne suka zo muku? A'a, ba 'yan fashi ba ne. Su wane ne to? Wani ne ya zo yake son sace mana files, sai dai ya kashe ɗaya daga cikin masu gadinmu a yayin da ya raunata ɗayan da harsashi a kafaɗa. Amma ta yaya aka yi kuka san fayil ya zo sata? Saboda a wajen da muke ajiye files ɗin abun ya faru. Sannan an warwatsa fayil ɗin, zuwan 'yan sanda ne ya kore shi daga wurin. Yanzu kenan ba ku sani ba ko ya sace fayil ɗin? Shi ne binciken da muke yi kenan. To ya maganar mu ta jiya? Wallahi ban duba ba saboda faruwar wannan al'amari. Amma me yasa kai kuwa kake son binciko ma fayil ɗinta? Wato ni ɗan uwana ne ya jima da barin gida bai dawo ba, shi ne aka turo ni neman sa. Na tambayi mutane da dama sun faɗa mini cewa Suna tare da ita Hadiza Abdullahi Adamrin. Shi ya sa nake son a binciko min fayil ɗinta ko zan ga adireshin gidan da suke zaune, na shimfiɗa masa ƙarya. Gyaɗa kansa kawai ya yi alamar ya gamsu kafin daga bisani ya ce, amma me yasa ba za ku sanar ma 'yan sanda ba? I, muna ƙoƙarin hakan, amma yanzu dai muna buƙatar fayil ɗin. To yadda za a yi, ka dawo anjima misalin ƙarfe 2. Insha Allah zan bincika ma, na gode. Gida na nufa domin na huta kafin lokacin ya cika, saboda matsananciyar gajiya da ke damuna. Gumi ne ya fara ketowa daga kaina zuwa goshina a lokacin da na hango wasu 'yan sanda su biyu a unguwar tamu kusa da gida. Na so na koma da baya saboda ina ji a jikina ni ɗin mai laifi ne, ko don akan kisan Laila da saurayinta da aka yi, amma na fasa. Haka na zo ta kusa da su na nufi gidana, a raina ina jira na ji sun ce "You are under arrest", amma shiru, babu wanda ya ce da ni ci kanka a cikinsu har na shiga gida. Hankalina bai kwanta ba kwata-kwata, jira kawai nake yi in ji an ƙwanƙwasa min ƙofa, amma shiru. Can na leƙa taga sai na hango suna wucewa za su bar unguwar. Sai da na tabbatar sun yi nisa sannan na fito na samu wani maƙocina nake tambayarsa abin da ya kawo su. Wai neman wata yarinya suka zo, ta ce musu a nan unguwar take, ya ce da ni. Tsaki na yi gami da sauke wani nauyin ajiyar zuciya. Sannan na dawo gida ƙarfe 2 daidai. Ƙarfe 2 daidai na isa wurin wannan wurin. Wannan karon akwai ƙarancin mutane a wajen. 'Yan sanda ma ba sa nan. Kai tsaye na shige ofishinsa. Bai jira na zauna ba ya miƙa min wata doguwar takarda fara cike da rubutu a ɓangare ɗaya. Hoton fa? Na ce da shi. Babu hoto a fayil ɗinta. To, na gode. A mota nake nazarin takardar, a nan na ga abin da ya ja hankalina. Busuku, Kiri Kasamma Local Government, Jigawa State shi ne garinsu. Ai kuwa Jamila ma can ne ta ce min garinsu. Bayan na ci gaba da duba takardar ne na ga makarantar da ta halarta, Private Commercial College a Brigade. Ban jira ba kawai na nufi makarantar ganin lokacin tashi ya zo. Lokacin tashi ya yi. Ko Allah zai sa na samu na iske malaman a ofis ɗin makarantar. Ina zuwa ko na shige ofis ɗin principal. Malam, barka da aiki, na ce da shi bayan na yi sallama. Yauwa, ya aka yi? Ni ɗan jarida ne daga Mikiya, na zo ina so a bincika min fayil ɗin wata ɗalibar ku saboda muna so mu ɗauki wasu bayanai game da ita. Ok, amma ta ya zan san kai ɗan jarida ne? Ga ID card ɗina, na miƙa mar. Bayan wasu 'yan sakanni ya miƙo min sannan ya ce, ya sunan yarinyar kuma tun yaushe ta bar nan? Sunanta Hadiza Abdullahi Adamu, shekaru 10 kenan rabonta da nan, na ce da shi a lokacin da nake duba takardar da na karɓo a ministry. Ƙararrawa ya kaɗa, masinjansa ya shigo. Ɗahiru, ka je ka sami Malam Bala. Ku wuce store wajen da muke ajiye fayil na yara ku dubo min mai wannan sunan ka kawo yanzu. Amma shekarar ta 10 da barin nan, ya ce masinjan bayan ya shigo. Surutai ya rufe ni da su na makarantar tun daga farkonta har zuwa yanzu. Kamar yadda yake faɗa min, ainihin mahaifinsa ne ya gina makarantar kafin ya gaje shi. Shigowar masinjar ce ta cece ni daga surutansa da ba fahimtarsu nake ba. Yallaɓai, ga shi. Yauwa, ya ce da ni. Ya ce da mai gadin a lokacin da yake ƙoƙarin karɓar fayil ɗin. Zainab Abdullahi Adamri, wannan ai ba shi ba ne ba. Hadiza Abdullahi Adamri na ce ma, ba Zainab ba. Maida ku ɗauko na Hadizan, ya ce da masinja yana ƙoƙarin miƙa masa fayil ɗin. Malam, zan so na duba wannan ɗin kafin su binciko wancan, na ce da shi. Ba nata ba ne fa. I, na sani, amma ina jin kamar suna da alaƙa. Ok, ga shi. A lokacin da nake bincika fayil ɗin ne masinjan ya shigo a karo na uku riƙe da wani fayil ɗin. Yallaɓai, ga shi, ya miƙa wa principal ɗin. Bayan na karɓa ne na fara duba su. Babu wani bambanci tsakanin fayil ɗin biyu. Na daga adireshinsu komai ɗaya ne, hatta sunan mahaifiya, Fatima. Ko zan iya kwafar wasu abubuwa a jiki, na ce da principal ɗin. Ba matsala. A ƙasa ne na zo wajen halayya da ɗabi'unsu. Ita Hadiza natsatsiya ce sannan tana da hazaƙa, sai dai tana da saurin fushi. Ita kuma Zainab Bagidajiya ce sannan jaka ce. Malam, ko kuna da hotunansu? A'a, ba mu ajiye hoto. Na gode malam, zan koma, na ce da shi. Na miƙe tsaye bayan na gama ƙofa. Zama na yi a cikin mota ina nazari, duk yadda aka yi matar Jahid Auwal 'yan biyu ne. Amma wace ce Jamila, tunda ita ta ce ita kaɗai ce a gun iyayenta? Mu haɗu a kashi na gaba. Kar a manta a danna mana subscribe.